بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To wancan karan mun karanta aya ta 78 kenan, wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba. Shi muka karanta muka yi maka basara na ƙarshen karatu, a nan za mu ɗora. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Daga cikin su Ahlul kitabi, Isra'iliyawan Madina kenan, da kuma duka Isra'iliyawa ma gaba ɗayansu, akwai ummiye, ba su san littafi ba, sai dai kawai malamansu su riƙa gaya musu, su riƙa ji, su ce an ce kaza, an ce kaza, sai su yi koyi da shi. Wannan illa yadhunnun, zato kawai suke yi, suna ganin wa'annan malamai abin da suke gaya musu daidai ne, su kuma suna biye da su. To akan wannan ne makaranta duk wani dogon hadisi na Imam Ja'far Sadiq kan takalidi, wanda ya nuna cewa takalidi da jahili fasiki ko ma malami ne fasiki to ba zai halatta ba. Dole ne ya zama mutum wanda za a yi takalidi da shi malami ne kun mai tsoron Allah. Ba zan maimaita muku karatun ba ne, dogon hadisi wanda ya isa darasi cewa ana takalidi amma ba da kowa ake takalidi ba. Da zaran ka ga an ce wannan malam ne, ka shafa ka ga cewa shi fasiki ne, to ba za ka yi koyi da shi. In ka ko koyi da shi, to shi kenan baka da wani hujja za ka gabatar gobe kiyama. To a saboda haka an zarge su da cewa daga cikinsu akwai masu biye da wa'annan. To aya ta gaba ta ce fa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fa wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Bani ya tabbata, duk lokaci an ce wailu narko ne, narko da azaba kenan. Narko shine akasin alkawari. In ka an ce an maka alkawari mai kyau ne, ba a ce an ma mutum alkawarin shiga wuta, sai dai in za a yi da kalman istihza'i, kamar yadda a ce albishirinku za ku shiga wuta, to kaga wannan an masu istihza'i ne. In ba ka ba albishir, ayin aka ce albishirin ka, kai ka san magana mai daɗi ne. Saboda haka aka ce an maka alkawarin wuta, to ainihin wannan an yi shi da nuna walakanci gare ka, amma sai aka ce mashi alkawari. In baka ba alkawari yana nufin kyakkyawa ne, narko kuwa mummuna. To wannan narko aka yi musu a shine wailu. Duk da kaji wailu narko ne, ma'ana azaba kenan, tsinuwa kenan. Saboda haka duk lokacin da kaji wailu, to don haka ne ma akwai ma ruwayoyi da suke cewa wailu ɗin nan kwazazzamo ne a gidan wuta, sunansa wailu. To kuma idan mutum ya shiga masifa yakan kira wailu, shine wayo, zai kira wayo da kaico, shine wailu. Ya ce wa wailata, wa waila, ya shiga wani hali na masiba. To wailu ya tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi da hannuwansu, sannan su ce wannan daga wajen Allah ne, domin su sayar da shi da ɗan kuɗi kaɗan. Wannan ana magana da su irin waɗannan malaman su ne da suke jirkita magana. Gashi a taura an saukar da ita a sahihin magana, sai su murguɗa ma'ana, sai su rubuta da hannu su ce wannan abin da Allah ya ce kaza ne. Domin mene? Ishtaro bihi thamanan qalila. Mun sha karo da wannan, yana nufin musayin musaya da ɗan abin duniya, domin su sami matsayi na abin duniya. Wannan hasatan yana magana dangane da su malamansu ne waɗanda suka karanta a taura, suka ga sifofin manzon nan sallallahu alaihi wa ali, amma ba su so ba, ba su so sifan ba. Saboda haka sai suka nemi su jirkita. Nan yana cewa wailu fa wailu shiddatul azab ne fi aswa'i biqa'i jahannam, matsananin azaba a mafi munin wuri a jahannam shine wailu.
To ga waɗanda suke rubuta littafi da a hannuwansu sai ce yuharrifuna min ahkamit taurat, kaga suke jirkita daga hukumce hukumcen at-taura. Thumma yaquluna hadha min inda la, suka ce wannan daga wajen Allah ne. Wato abin wannan ayan da ko da ta so kaga abin da take nufi, ko ba lura ba, tana yi wa ayan daidai ne, amma an jirkita ma'ananta kenan, an ce ga abin da take nufi daban. Yace wa zalika annahum katabu sifatan za'amu annahu sifatun nabi sallallahu alaihi wa huwa khilafu sifatihi. Wannan maganan ya taso ne lokacin da suka rubuta wa'ansu sifofi sabanin sifofin annabi sallallahu alaihi wa, suka ce wannan sifofin annabin da aka ce mana zai zo ke, sai suka ce marawana na rashi hadhihi sifatun nabi al-mab'uth fi akhir zaman, wannan shine sifofin annabin da za a yi ko ƙarshen zamani. Innahu tawilun azimul batni azimul badani ashabu sha'ri wa Muhammadun sallallahu alaihi bi khilafi. Suka ce shi wannan annabin da aka ce zo ƙarshen zamani tsoho ne, dogo ne, kai dogo ne, mai girman jiki, mai katon ciki, mai jan gashi. Sannan kuma sai suka ce to kun ga Muhammad ba irin haka nan ba ne, shi kuma wannan annabin da zai zo wanda aka gaya mana saura shekara 500 ya zo, wannan dogo mai katon ciki. Da Allah yabo ne wannan. In ka samu wani mutum zabgege da katon ciki, ya ka gani? Zaka ci kai kaga annabi, kaga bawan Allah, kaga wai sifan wannan annabin kenan, kuma gashin sa ja ne. To shi kuma wannan gashin sa ba ja ba ne, bakin gashi yake. Kun gani ba shi ba. Shi manzo Allah matsakaicin mutum ne, ba dogo ba ne, ba gajere ba ne, tsawon kama ɗin sa daidai gwargwado ne. Ba ka za ka ce masa mai tsawo, ba za ka ce masa mai tsawo mai gajere ba, ba za ka ce mashi tsamararre ba, za ka ce mashi kakkaura ba, madaidaici ne. To kuma gashinsa kamar sauran gashin Larabawa ne, baki ne. To suka ce to ai shi wancan annabin zai zo dogo mai katon ciki mai jan gashi, kuma saura shekara 500. Suka ce to kun ga abin da Allah ya ce, haza min indillah, kun ga abin da Allah ya ce, kun ga ba wannan annabin ba ne kenan. Sai a nemi shi wancan annabi dogo mai katon ciki kenan, mai girman jiki, mai jan gashi. To yanzu da mu yi magana da su, za mu ce musu ina kuke ya ku Isra'iliyawa, yau annabi da hijiransa zuwa Madina yau an shiga shekara ta 1435. To kun ga an sami kimanin shekara 900 kenan cur da cika shekara 500. To billahi alaikum, shekara 900 da suka wuce akwai wani dogon da ya bayyana ya ce shi annabi ne? A ina? Ko da a cikin ku Yahudawa ne an samu wani dogo mai katon ciki, mai girman jiki, mai jan gashi a cikin ku ya bayyana shekaru 900 da suka wuce ya ce shi ne annabi, kuma sunansa Muhammadu? Kaga yanzu za su ce masa eh to ai lalle ai kaga wannan in a tauran su mata da wannan, tunda yake suna ciccirewa su sa wani abubuwa. To sun yi wannan ne la yashtaru bihi thamanan qalila. Sai nan ya fassara shi da kyakkyawan fassara ma'anan sayarwa da kuɗi kana, ma'ana ɗaukan musaya da ɗan abin duniya. Sai ya ce liyatabaqa lahum ala du'afaihim ri'asatahum wa tadumu lahum minhum isabatihim wa yakufu anfusahum ma'unata khidmati rasulillah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan sun yi ne litabqa lahum ala du'afaihim ri'asatahum, domin shugabancin su ya dawwama ya wanzu akan raunanansu. Su ne manyan malamai wanda ake bin su a matsayin su suke nuna mutane hanyar Allah. Ana kawo masu ushira don a su a Yahudanci ana ba da ushiri kamar yadda muke ba da humusi, na suna ba da 1/10. Duk abin da kake da shi sai ka ba da 1/10. Har ma za ka ga malam da cikinsa haka ka kawo sa ne ya ce to Allah da ya sani, in dai kanjamam ya ka kawo ka ba Allah kanjamam, Allah yana son wanda ta fi ƙoshi ne. In za a ba Allah ana zaɓo wanda ya fi ne.
In kana da shanu 10, ka ɗauko ƙosasshiya guda ɗaya ka ba malam da mai yamanta. To ka gani, duk abin da ka samu 1 bisa 10 na malamai ne, suna karɓa a madadin Allah. To kaga yanzu ga annabi ya zo da sako wanda ya share wancan. Yanzu in aka zo aka bi annabi, za a kawo ushara, za a je a duka a ce gafata malam, mene a taura ta ce? An gama, ya expire, an daina yin wannan. Wannan ya zama guba yanzu, an ga sahihin addini. Saboda haka yanzu to su ne sai suka ga in har za su wanzu a matsayin da suke, to dole su jirkita ayan Allah. Sai su ce ai ga abin da Allah ya ce. Na'am, mun sha gaya muku cewa annabi zai zo, kuma sunansa Muhammadu, kuma wannan gari shine garinsa. To kuma amma wannan da aka ce zai zo, kun ga yadda aka rubuta, yadda Allah ya ba da labari, kun ji, kun ga sifofinsa. To ku duba wannan ku gani shine. Kuma sannan kun ga inda aka ce a cikin Attaura saura shekara 500 shi wannan ya zo. Saboda haka yanzu wane ne babban malami mai ba da fatawa? Tambaya wane kenan? Kai wa kaga su kenan. Wa za a kai mu ushira? Wa zai katon ciki? Masha Allah, ai ne Allah ba shi gobe a shiga jahannama. Shi aka ce fawailul lahu, gobe gobe ko za a shiga jahannama. Ya ce kuma nan wata dumu lahum minhum isabati, yawa kuma abin da suke samu wajen su ya dawama, su abubuwan da ake kakkawa nan ya dawama. Wa yakufu anfusahum ma'unata khidmatar rasulullah, su kiyaye kansu da hidiman manzo Allah sallallahu yanzu ba su bi shi ba, kaga sun huta tunda yanzu sun jirkita al'amarin. To kaga ma'anan sayar da shi da aya, sayar da ayan Allah da kuɗi kaɗan kenan, ma'anansa kenan. Ba kai rubutu ka bayar a sha baka yan kwabbai ba. Wasu wawaye na fasa shi da ma'anansa shine ka jirkita abin da Allah ya ce don ka ci duniya da shi, sawa'un fassara ne ko kirkira. Wannan kaga ya nuna an sun kirkiro sifofin annabi ne na ƙarya suka faɗa domin su dawwama akan matsayinsu a matsayin malamai. To fa wailul lahum mimma katabat aydihim, bani ya tabbata musu bisa abubuwan da hannuwan suka rubuta, ma'ana abin na jirkitawa ɗin, yani al-muharram, abin da suka rubuta na wanda fanɗararre ɗin, ba duk rubutun da suka yi da hannu ne ba, wanda suka rubuta na fanɗarar da aya. Wailul lahum bani ya kun ga a cikin wannan ayan an faɗi wailu har sau uku. Aka ce farkon ayan fa wailul lil ladina yaktubuna alkitab, sai kuma aka ce fa wailul lahum mimma katabat, sai aka ce fa wailul lahum mimma yaksubu. Bani ya tabbatar masu tsananin azaba kenan. Karo na uku nan ya ce ainihin shiddatun min al'azabi thaniyatan mudha'afatan ila al'ula. Wato wannan maganan ba an maimaita kalma da ma'ananta ba ne, a'a sake ƙara magana ne. Wailu na farko mimma katabat aydihim, wani wailun kuma mimma yaksubu. Kaga nunkin wailu da nunkin wani wailu. Ma yaksubuna ya ce min al-amwal allati ya'khudhunaha idha thabatu awamilahum ala al-kufr. Na dukiyoyin da suke karɓa, ma yaksubuna in yayi suke kasbin shi. Kasbi shine tsorori muke ji tsohuwar Hausa, ya gane mu ce masa kasbi da Hausa. Kasbi shine abin da kake yi don ka rayu kai, wanda ba wuce wani lokaci kan ce mashi sana'a, ko da yake kuskuren ma'ana ne. Sana'a ma'anansa da Larabci aikin hannu, dangin irin su kira da saƙa da sassaƙa su ake shi masana'ata. To amma shi ba wuce duk abin da kake ka sami abincinka sunan shi sana'a wurinsa. To shi kenan Hausa muke magana shine kasbi. Kasbi ya haɗa kowane irin abin da kake don ka sami ka rayu a kai, shine sunansa kasbi. To yanzu su business suke yi, ka gane su addinin menene a wurinsu? Business ne, shago ne, kasuwanci ne, a ci riba. To yanzu an ga jari da uwar kuɗi da riba kai duk za su rushe. Business ya kawo ƙarshe, ga addini na gaskiya ya bayyana. Sai ƙarere don a tabbatar da su tabbata akan abin da suke akai. To wannan kasbiya ne ya ce na dukiyoyin da suke karɓa domin su tabbatar da matsayinsu akan kafirci. Nan ya ƙara da cewa min hadhihi sifatil muharrafat Al-mukhtalifat lisbati Muhammadin wa Aliyin ashiddati lahum min al-arabi. Sai ce mimma yaksubun, sai fasara shi anan Nuru Thaqalain, yace ainihin na wa'annan sifofi da suka jirkita wanda ta saba masu ban annabi da wasiyinsa Ali alaihi wasallam, a tsananin azaba ya tabbata musu fi aswa'i baqa'i jahannam, a mafi munin wuri a jahannam. Wailul lahum ashiddatul azab thaniyatu mudha'afatun mimma yaksubunahu min al-amwal allati ya'khudhunaha idha thabatu a'malahum ala al-kufr wal juhud. Nan sai ya kara wancan ya tsaya na sai ce wani ce wal juhud li wasihi wa akhihi Ali bin Abi Talib alaihi salam waliyillah. Yace kuma wannan hadisi yana da tsawo, mun ɗauko wanda ya daidai da wannan babin ne, yana cikin Ihtijaj na Ɗabrasi shafi 456. In mutum ya duba Ihtijaj zai ga dogon bayanin fassaran wannan. To kuma a cikin Majma'ul Bayan an ruwaito daga Abi Sa'idin al-Khudri daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce annahu wadin fi jahannama yahwi fihi al-kafiru 40 kharifan qabla an yabluga qara. Wailu kwazanzamo ne a gidan jahannama wanda kafiri zai fada ciki ya sulmaya shekara 40 kafin ya kai kuryan ƙarshen sa. Har wala a cikin Majma dai aka ce kitabatihim bi aidihim annahum amadu ila tawrati wa harrafu sifatan nabi sallallahu alaihi wa alihi liya'rifu shakka bidhalika lil musta'fina min al yahud. Yace sun jirki sun nufaci a taura ne suka jirkita sifofin annabi domin su sa shakku a raunanan mutane daga cikin raunanan yahudu. Saboda rauna shi yana jin abin da malam zai gaya masa ne sai ya bi. Ya ce kuma irin wannan an rawaito daga Abi Ja'far a shigin irin haka nan. To ka gani cewa ainihin da gangan suka nufi sifofin annabi suka jirkita don su tsaye da matsayinsu. To jirkita ayan Allah yana ɗaukan salo biyu. Akwai taharif na taharifil kalimat, akwai taharif na taharifil ma'ana. Ina ji a wajen muƙaddaman tafsirin nan mun kawo wannan, mun yi kamar ma babi guda akai cewa mu Allah ta'ala ya katange kalmomin Alkur'ani daga jirkitawa. Ba za a ɗauki kalmomin a dasa wasu a madadinsu ba, ba a cirewa ba a ƙarawa, amma ana jirkita ma'ana. Gashi tanzil ɗinsa lokacin da ya sauka yana magana kan kaza ne, yanzu a ce ba wannan yake nufi, wani abu daban ne. Shi ma ya zama jirkitawa ko ba jirkitawa ba ne? Tun da gashi zaka karanta amma ma'anan zaka fahimta daban ne tamaman. Sai kaga duk malamai suna ta bayani kamar abasa wata walla an ji ahul, amma aka ce annabi ne abasa, alhali wani mutum ne abasa. To kaga sai kaga shek ya sha naɗi, abasa wata walla annabi ya kwansar fuska ya juya baya, wa ya zubillah. Shi ko da za a ce ubanka ya kwansar fuska ya juya baya, za a yi rigima, amma ya ce annabi ya kwansar fuska ya juya baya. To ka gani, kaga misalin jirkita ayoyin Alƙur'ani da yawa irin wannan, sai zama abinda suka sauka suna magana dangane da wani abu ne, amma an jirkita ma'ana, an ce wani abu ne daban. To shi ma irin wannan bani din ya tabbatar ma masu jirkita ma'anan aya ba akan abin da ta sauka ba, domin su sami matsayi. Don manufan guda ne. Su wa'ancan yahudu da suke su suna iya cire ayan Attaura su dasa wata, suna iya mata jela. In sun ɗauko ayan can ƙarshen sai su yi mata jela, ko kuma su yi mata farko, su yi mata magabaci. Sai ka ga akwai farko akwai ƙarya, tsakiya akwai gaskiya, can ƙarshe akwai ƙarya. Kai kuma sai ka ɗauka duk gaskiya, ko kuma a fara da gaskiya, tsakiya sai a shuka ƙarya, can sai a ƙare da gaskiya, sai ka ɗauka duk gaskiya ne. To haka nan suke. To wannan shi kuma wannan ana yin hadisi, in ba a yi ma Alƙur'ani ba, juya kalmomi, ana ma hadisi juya kalmomi ko ba ana yi a ce annabi ya ce alhali bai ce ba. Don har ya miƙe yana huɗu ba yana cewa ya ku mutane masu makareta sun man yawa, duk wanda ya yi man ƙarya ya saurari makomansa a wuta. Tun yana da rai ake cewa annabi ya ce alhali bai ce ba.
To kaga shi ma yana daga cikin ma'anan jirkita aya, saboda hadisi shi ya fassara aya, ka jirkita hadisin, ka kirkiro sai ka jona ka fassara, saboda ka jirkita aya. Shine ma'anan tahriful Qur'an mu a wurin mu, fassara juya ma'ana. Kuma tun da bani ya tabbata mana Yahudu masu juya a Taura, to bani ya tabbata ma musulmin da ke juya Alqur'ani, ya murguɗa ma'anansa, ya ba da wata ma'ana ta daban domin ya tabbata akan ra'ayinsa, ya zama malami. Saboda yana ganin idan ya fassara shi da abin da aka saukar da shi, to yanzu zai tashi a malam, zai je bi malamai. To shi kuma dama ya riga ya zama malam, ya zama shek. Yanzu in aka fassara alƙur'ani sahihi zai koma almajiri. To kuma ya riga ya zama shek, to ya za a yi ya shek ko ba almajiri? Sai ya zauna a shek ɗin sa ya mutu a Shehu hancinsa. To wannan kenan. Sannan kuma sai aya ta gaba, shi rayawan sai yaushe huɗu bayan jirkitar littattafai, sai suka ce wa qalu lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Suka ce wuta ba za ta shafe mu ma, wuta ba za ta shafe mu ba sai yinnai ƙididdigaggu, ƙididdigaggun kwanaki ne kawai. Suka ce wai kwanakin da suka bauta wa maraƙi ne shine adadin kwanakin da za a azabta su a wuta. Suka ce kwana 40 ne kawai. Ai kwana 40 ne kawai kakanninmu suka bauta ma maraƙi. Ko bai Yahudi ya shiga wuta ya kanta kwana 40 sai a fitar da shi a sashi aljanna. To kaga saboda haka yanzu mu ci riba biyu, mu ci riban duniya, mu ci na lahira. Yanzu nan duniya mai abin da ranmu ya ga dama, muka je tun da yake dai azaba za ta ƙare, to ai kaman ba a yi ta ba ne, in ta ƙare an manta. Tun da ke kwana 40 ne kawai za a babbaka ka, in ka babbaku sai kenan ka gama, aka ciro ka ko gawayi ka zama, aka wanke ka, aka yi maka jiki mai kyau, aka saka aljanna, kaga wani ya riga wuce. Kaga mun ci riba biyu, mun ci duniya, mun je mu ci lahira kuma. Kaga tsab, illa babbakan kwana 40 kawai da mai mutum ya manta. Nan yana cewa lamma qala lahum zawu arhamihim lima taf'aluna hadha an-nifaq alladhi ta'malunahu ata'lamuna ta'lamuna annakum bihi inda Allahi maskhutun alaykum mu'azzabu. Wato masu mabuta zumunci yan uwansu suka ce masu wa'annan masu jirkita ayoyi suna faɗan ƙarere, isa kuke aikata wannan aiki alhali kun san wannan aiki da kuke yi zai sa ku samu hucin Ubangiji kuma a yi muku azaba. Ajabahum haula ila yahud, sai wannan Yahudawa suka ansa musu bi anna muddatal azab alladhi nu'adhibu bihi li hadhihi dhunub ayyaman ma'duda. Wato kun ga yasu yahudu suke magana kenan, ba da musulmi suka ce ma ai ba za a azabta mu sai kwana 40 ba, su da su ne malaman su suke jirkita aya su faɗi abin da suke so, sai wasu daga su ce amma wane kana ka san wannan fa Allah zai fushi da kai kuma zai azabta ka, me yasa ka yi wannan aiki? Wa ke gaya musu wannan? Ƴan uwansu yahudu masu hankalin cikin su ce eh mun ji haka nan, to amma ai kwanaki kaɗan ne. Wahiyar lati abadna fiha al-ijl, shine kwanukan da muka bauta wa maraki. Wahiyar tanqadi thumma Nasiru ba'dahu ila ni'mati fil jinan. Sai kuma wannan mudda ai zaka dai kare kwana 40 ai zaka kare, sai mu je wajen ni'ima kuma a gidajen aljanna. Wa nakunu qad hasalna li dhati al-hurriya min al-khidmati wa li dhati ni'mati dunya wala dhat kai ba li dhati ba ladhat. Wa nakunu qad hasalna li dhati al-hurriya. Kaga yanzu mun ji daɗin yanci, mun ji zama yanci, ba mu bi annabin da Allah ya kuma. Kaga mun zama independent. Ka gani? Kaga yanzu mun more yanci na ƙin bin ƙa'idodin Allah na yi bari. Kaga mun more yancin mu fit duniya, a nan duniya kenan. Min hidima, daga hidimomi wa a ce ku yi kaza ku bar kaza na ƙa'idodin addinin musulunci, kaga mun huta. Wannan imatar duniya ka kuma za mu yi shagalin duniya, abin da Allah ya haramta sai mu yi kawai ba ko. Thumma la nubali bima yusibuna ba'd, sannan kuma za mu ramu da abin da ya same mu. Fa innahu idza lam yakun da'ima fa ka'annahu qad fana, domin in bai dawoma ba ai kamar ya kare ne.
Idan muka shiga azaba, aka azabta mu kwana 40 din ya ƙare, sai muka zo muka shiga ni'ima. To yanzu ba an manta da wani azaba, kaga mun more, kaga mu ci, mu ba mu lizumtu, mun bar haramun Allah, mun yi wajibin Allah ba, kaga mun huta. Sannan kuma mun sha shagali a nan duniya. Sannan mu je lahira kuma idan aka babbaka mu kwana 40 mu shiga ni'ima dawwamamme, kaga tsaf, kamar ma ba a taɓa azabta mutum da gida. Ka ji zafi azaba, eh na ji, amma ya riga wuce. Yanzu kana cikin shagali, kana ga aljanna, ba shikenan. In yaso da ka zama gawayi, yanzu gashi an dawo maka da tsokar nama, kana shan shagali da mai kamanta, kaga tsaf. Wannan fa logic din Yahudi kenan, kaga shikenan. To wannan shine Allah ta'ala ya musu raddi, ya ce qul attakhastum inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahda. Ka ce da su, ya kai wannan manzo, kun ɗauki alkawari ne wajen Allah, kuma Allah bai saba alkawarinsa ba. Kun san dama Allah baya saba alkawari. Kun ɗauki alƙawari, Allah ya muku alkawari ne haka nan cewa ko komai kuka yi azaban kwana 40 ne kawai, daga nan kuma sai ku shiga ni'ima na dindindin. Kuma Allah ya ce to shikenan, ya zauna daram akan wannan alkawarin. Kasa idan mutum ya raya wani abu, sai mu ce masa kawo burha, kawo hujjanka, a ina ne aka yi yarjejeniya tsakaninku da Allah ya ce komai kuka yi in ma za a azabta ku kwana 40 ne kawai? A ina aka yi wannan, aka sanya hannu a wannan alƙawarin? Ku ɓangaren kuka ɗauki alƙawari kuka sa hannu, Allah kuma ya ce to shikenan, a ji kwana. A ina aka yi haka nan? Wato kai wannan mu zo ga masa haka nan. Ma'ana in har kun ɗauki alƙawari ne, falan yukhlifa Allahu ahda, Allah baya saba alƙawarinsa. Don Allah yana saba alƙawari ne? Baya saba. To in yaushe aka ɗauki alƙawarin? Tambaya kenan. Ba batun cewa an ɗauki alƙawari ne Allah bai saba ba, a'a, din Allah baya saba alƙawari. To yaushe aka ɗauki alƙawarin? Ma'ana an ɗauki alƙawarin ko ba ɗauka ba? Ba taɓa yin wannan alƙawarin. Ina ki ku kawo hujja, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku kawo hujjan ku da ta nuna haka nan ne. Akwai wani masanin falsafa ba Ingilishi a shekarun baya da ya musulunta akan wannan aya hatu burhanakum, sai ce to lalle wannan an riga an gama, saboda dama shi Allah ta'ala ce ku kawo hujja, shi kuma ya san ma'anan burhan saboda masanin na logic ne. Burhan ba shine abin da ranka ke so ba, hujja, proof. Wanda ce kaza ya daidai kaza an daidai kaza ya zama kaza, to ka kawo proof. To sai ce a wannan an gama, tun da yake dai aka tambayi mutanen lokacin suka kasa kawo proof, ya nuna shi wannan gaskiya ne. Shi wannan tun da ya san ma'anan proof, ya san ma'anan burhan, sai ce wannan an gama. Yanzu aka tambayi za su yi maka laƙwas. To a ina aka ɗauki alƙawarin? In har an ɗauka tambaya, Allah yana saba alƙawari? Ba ya saba. To a ina aka ɗauki alƙawarin? Ai sai a kawo hujja ko? Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Mukan ce Allah amma yana da ma'anan ba. To ko kuna faɗa wa Allah abin da ba ku sani ba ne? Da gaske ne Allah ya ɗauki alƙawarin naku, ko kuwa kuna faɗan abin da ba ku sani ba ne? To wannan tambaya ce mai kunshe da amsa. Am tambaya, amma kuma amsanta bal. Bal taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. A'a, kuna faɗa abin da ba ku sani ba ne dangane da Allah, wato ƙarya kuke. Bal antum fi ayyuhuma idda'aytum kadhibu. Ko wanne da kuka yi a wannan da'awan cewa an yi alƙawarin kuma aka ce ba za a saba alƙawarin ba, ƙarya kuka yi. Iz ma huwa illa azabun da'imun la nafadala. Azaba za ku shiga dawwamamme, ba kuma zai ƙare ba sam. Wanda gashi nan aya ci gaban ayan bala, aya ta gaba, bala, wannan ga tabbacin magana. Man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Wannan shine magana, wannan shine tabbas abin da Allah ya tabbatar da shi. Bala, tabbatar da magana, na'am, tabbas, ga tabbas nan. Wanda duk ya aikata mummunan aiki, man kasaba sayyi'atin, wanda ya aikata mummunan aiki, wa ahatat bihi khati'atu, Kurakuransa suka rutsa da shi. Fa ulaika ashabun nar, irin masu wa'annan su ne yan wuta, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a wuta. Kaga wannan ya nuna a sarari ainihin gobe kiyama sakamakon aiki ne lagayo. Hatta walau koda da imani ba zai tsina na komai ba in ba aiki, ba aikin kirki. Law yawma la yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Imani baya amfani ranar saboda kowa zai taso a mumini ne, ba wanda zai musanta lahira tun daga shi ya ganta, ba wanda zai musanta Allah tun da ya san akwai Allah yanzu, ya san manzo gaskiya ne, ya san kuma wuta da aljanna gaskiya ne, saboda haka yanzu ya imani, amma wannan imanin ba zai amfani ba ranar. To ko kuma imanin da aka yi tun a duniya amma ba aikin kirki ba, shi ma ba zai amfani. To kaga kenan, kaga kai gobe kiyama ba wani ne kai ba illa aikinka. Sum total na abin da ka aikata shi ne kai, sai a tattara shi ne kai, shi ne abin da kai kasbin shi, ka tattara, ka tattara, a tattara maka. To idan mutum ya duk ya dunga zunubai, ya dunga zunubai, ya dunga zunuban suka lulluɓe shi, suka sha ƙarfin kyawun ayyukan, suka zama zunuban ne lumui, suka dulmuyar da shi. To in ya shiga wuta ba zai fita ba. To wannan shine verdict. A gane wannan shine abin karar da aka tabbatar, wanda aka tabbatar da magana bala har da bala da tabbatar da magana. Wannan shine abin da aka tabbatar. Wannan ko man kasaba sayyi'atan ɗin nan, to tambaya shi wa man kasaba sayyi'atan ɗin nan balarabe ne ko ba isra'ili ne ko ba habashe ne ko ba Indiya ne ko Chinese? Ana koyi ruwan Allah da wannan? Ba ruwan shi da jini ko waye shi. To tambaya, musulmi ne ko yahudu ko kirista? Ya haɗa da kowa da kowa. Kaga duk wanda aikin ka shine kai. In mutum ya mummuna aiki ya dulmiya a ciki, to shikenan in ya shiga wuta ba zai fita ba. Ko ma me addininsa. Kada wani ya rudu da cewa in shi yana addini sahihi wai ya fita. Wato yana itikadi sai ya wasu masu adalci wa itikadin ka in ya kyau shikenan aikin ka ba wani abu ne. Wane kai nan sai ka zo ka cire wannan aya. Da ayoyi da dama da suka ce wa man ya'tihi mu'minan sai ce qad amila salihat, wa man ya'mal min salihati wa ce wa huwa mu'min. To ka gani ba mu taɓa jin da aka ce kai imani kawai shikenan ka fita ba. Mun ji an ce imani da aiki ne. Bala man kasaba sayi'atan wa akhadha bihi khati'atuhu, a wani qira'a khati'atihi, wato wani an yi jam'in khati'a da ko khati'atuhu kurakuransa, ko khati'atu kurakuransa, kuskurensa ko kurakuransa, khati'atuhu kuskurensa kwara ɗaya kenan. An ko da ke sunan jinsi ne, in ka ce kuskurensa ya rutsa da shi ma'ana kurakuran sun yawa, sai aka jimla ta su aka yi musu kiran ɗaya. Akwai kuma kiran khati'atuhu kurakuransa jam'i. Ya ce ƙila ai istaulat alaihi, ta sha ƙarfinsa kenan, wa shamalat jumlata ahwali, ta lulluɓe dukkanin halulukansa, a ta sara kalmu hadibiya, har ya zama kamar ya wanda ya rutsu da ita, wato miyagun ayyukan kenan suka rutsa da shi. La ya kharuju an hashe min jawanibiha, ba abin da zai ba zai ko da janibi mummunan aiki ne. A cikin tafsirin Imam ya ce a sai'atul muhitatu bihi an takhrujahu an jumlati dinillah, wannan kuskuren ya fitar da shi daga jimlan addinin Allah, watan za'uhu an walayatillah, ta tuzge shi daga walayan Allah, wala tu'minuhu min sahatillah, ba za ta amintar da shi daga fushin Allah ba. Wa hiya shirku billah wal kufru bihi wa bi nubuwwati Muhammadin wa wilayati Ali wa khulafa'ihi. Shine kafirci da Allah, shirke da gwama wani da bauta da Allah, da kafirce ma Allah, da annabcin Muhammad sallallahu alaihi wa da walayan Ali da kuma halifofin annabi.
Wa kullu wahidatin min hadhihi sayyi'a tuhidu bihi, duk wani ko ɗaya daga cikin wannan yana iya tsura a zuwa shi, ai tuhidu bi amalihi fa tabdulaha wa tamhaquha. Za ma'ana za su rutsa da in yana ma da ayyukan kirki, to wannan miyagun ayyukan za su kankare su. Ƙila wa tahaqququ dhalika anna man adnaba dhanban wa lam yaqla anhu istajarahu ila mu'awadati mithlihi wal inhimaki bihi wartikab ma huwa akbar minhu. An ce wanda wannan ya tabbata gare shi, wato miyagun ayyuka kenan, wanda ya aikata zunubi sannan bai kankara zunubin ba, to sai wannan ya ja shi zuwa ga dawwama a kansa, ya ta zunubin, ya ta irin wannan zunubin, har ma daga nan sai ya kutsa a abin da ya fi shi girma. Ana cewa karkare da zunubi, domin kare da zunubi kana aikata, to za ka yi wanda ya fi shi. Wartaka bi ma huwa akbaru minhu hatta yastawli alaihi dhanb, har zunubin ya rutsa da shi, ya sha karfinsa. Wa ya akhudhu bi majami'i qalbihi, ya kama shi da duk sassan zuciyarsa. Fa yasiru bi tab'ihi ma ila ma'asi, sai ya zama bisa ɗabi'ansa ya karkata zuwa sabanni. Mustahsinan iyaha, sai ya riƙa kyautata, yana ganin kamar aikin kirki ke mota gidan anna an la ladhati suwaha, yana itikadin ai ba mu jin daɗi in ba wannan laifi ba. Mubghidan liman yamna'uhu anha, yana sai ya faɗa da wanda ke ne mai hana shi wannan laifin. Wa mukdhiban liman yunsihahu fiha, sai kuma ya zama yana gaba da duk wanda ya yi mishi nasiha akan ya bar wannan zunubi. Kama qala Allah ta'ala, thumma kana aqibatu alladhina asa'u su'a an kadzabu bi ayatillah. Mai na da shi sannan ƙarshen wanda suka aikata mummunan aiki sai ya zama sun karyata ayoyin Allah. Wato in mutum yana zunubi, yana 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 limanta ya ƙe tuba, yana ta tai, yana ta tai har ya saba, sai ya ta tai, sai ta tai, daga nan kuma sai ta ja shi ga aikata wanda ya fi shi. Ana nan, ana nan har ba zai ci gaba har ta rutsa da shi, an gama. Kuma sai ya riƙa ganin abin da yake daidai ne, kuma yana ganin ai tun da yana jin daɗi ba zai bari ba. Kuma duk wanda ya hane shi sai su faɗa. Kuma sai ya kai maga ya ƙaryata ma duk abin da zai hana shi wannan. Idan aka zo masa da bayani aka ce ai annabi ya ce kaza, sai ce shi bai ga laifi ba, sai ce shi bai ga wani laifi dangane da wannan, sai ya aikata. A ce annabi ne fa ya ce, sai ce to shi bai ga wani laifi, ko a ce ai Allah ya hana, sai ce to ko Allah ma ai ya san kaza, sai ya ci gaba da yi. To kaga yanzu menene ya kai kazzabu bi ayatillah, ya zama ka ta ayan Allah. Yawa. Don kama kama laifi sai kai ƙaramin laifi sai kai mutum ga babba, sai kai ga wanda ya fi shi girma, sai kai ga ƙaryata wilaya, sai kai ga ƙaryata nubuwa, sai ƙaryata adala, sai ƙaryata tauhidi, sai shiga wuta a dawwama. To duk masu irin wannan aikata laifuffuka suna ganin suna walakanta su, suna ta tayi, suna ta har suka zauna a kai. Shi sa kaga waɗannan mutane da ita me yasa mutane ba su tuba ba? Ku kun ga annabi kun tabbatar shi ne, to ku imani da shi mana ku tsira. Ina laifukan da suke aikata ɗin nan ya hana su, suna ganin abin nan da suke akai ba fa za su bari, suna jin daɗin sa, kuma suna ganin ba su taɓa fita shi a wannan matsayin ba, sai dai su mutu a wannan matsayin. To ba kaga bushewar zuciya kenan ba, an gama, an yuƙe zuciya, an gama, san ba zai taɓa dawowa kan hanya ba, haka nan zai mutu. In girma ne ya mutu da girmansa, kamar yadda Fir'auna ya mutu da girmansa. Duk ya ga ayoyi, amma dai ne na ce shi dai yanzu tun da ayoyin nan abin da suke nufi shine ya zo ya zama talakan Musa, shi kuma ba ya zama talakan Musa ba, saboda haka sai ci gaba ya zama sarki, ya mutu yana sarki. Kaga ba ya huta ba, ya huta ko bai huta ba? Ina ya ga hutu? Gobe kiyama in ya shiga wuta ba zai fita ba. Haka za ka ga wasu ainihin sun sai ka ga wani Fir'auna sosai, kana ganin shi Fir'auna sosai, amma su mutane sai su nace kawai cewa shi bawan Allah ne na gari. Su ma saboda suna amfana da abin da ake suke samu daga wajen Fir'auna ne. Kuma su ce to ai Allah, ai in ka ce ai yana, sai ce to ai Allah zai yafe mishi. To ga ba duk na Allah, bala man kasaba sayi'atan wa khadar bi khati'atu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Sai ka kawar da wannan.
Wannan shi ne abin da Yahudu suka yi suka ɓace. A cikin Tauhid daga Imam Kazim alaihi salam ya ce la yukhallidu Allahu fin nari illa ahlal kufri wal juhudi wa ahlal dalali wash shirk. Allah baya dawwamar da wani auta sai ma'abota kafirci da musu da bata da shirka. A cikin Kafi daga ɗayansu, Imam Kazim kenan ko kuma Imam Sadiq, ya ce idza jahadu imamata amirul mu'minin fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. In suka musanta imamancin amirul mu'minin alaihi salam, to su ne yan wuta, za su dawo ciki. Kasan juhudi da wilaya ya zama wani kaman wani ruwan dare da akan fara da zunubi ne, sai a musanta wilaya, daga musanta wilaya sai musanta nubuwa, daga musanta nubuwa sai musanta adala, daga musanta adala sai musanta Allah. Kaga wanda ya musanta kuma ya ce ma ba lahira ke. To wannan ya nuna su masu da rayawan cewa su ba komi, ko sun saɓi Allah ma ba komi, ko sun shiga wuta ma za su fita. Aka ce ku kawo hujja. A ina aka yi wannan? Ina aka yi wannan da ku? Kun san daga cikin al'umma na akwai masu ruɗin wannan ku? Akwai masu ruɗu irin wannan cewa ko su ai za su sami ceto, ce ko sun shiga wuta ba su dawo. To kai da ka shiga ne ko ɗan kaɗan ne, kuma ya sanar da kai cewa ko ba ka fita ba? Kuma ka yadda ko kai ma kana na Yahudu ne cewa kwana 40 ne, kai ina ka ce maka kwana 40? Mun karanta a nan wani hadisi na Amirul Mu'minin ke cewa wasu daga cikin yan al'umma za su sami ceton mu bayan shekara 300,000 a wuta. 300,000. To shekara dubu nawa kai a nan duniya har da zaka je ka da ka je ka shiga azaba na shekara 300,000, ko da za a cece ka? Wannan mandiki ne dala mandiki ne cewa in an ci an shiga daɗi shikenan, ka yadda ka ɗan shiga wuta ko na shekara 300,000 ne? Na wani mai kima ya cewa ka bauta Allah daidai gwargwadon ka da gwargwadon bukatan ka da laladansa, kuma ka saba masa daidai gwargwadon dauriyanka da azabansa. Fa ma asbarahum ala nar, ina ku ina su ina dauriya da wuta. To ballantana in mummunan aiki ya rutsa da mutum, ya sha ƙarfin kyawansa, ya zama baya kankara kyawawa, domin wannan in mummunan aiki ya tsanani yana kaiwa ga juhud. Wannan na Yahudu asalin shi mummunan aiki ne, sun yi imani da Allah, sun yi imani da annabinsa Musa alaihi salam, amma miyagun ayyukansu sai kai mu sun kangare da annabawan da aka turo bayan Musa da yawan gaske, suka dinga kashe annabawa, suka kangare mai Isa, suka faɗi miyagun maganganu dangane da Sayyida Maryam. Da kuma wannan annabi ya zo suka ce ba su bi shi ba, a tafi suka ma kirkiro cewa ma saura shekara 500 wani dogon mutum mai girman jiki da katon ciki da jan gashi ya bayyana. To yanzu ku gaya mini, yanzu suna na mumine yau mu miyagun ayyuka kama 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 har ya kai ga juhud, ta kai musu imaninsu da Allah da lahira ba zai tsina musu komai ba, tunda na fatan baki ne. Miyagun ayyukansu ya kai mu sun kankara wannan, tunda har sun musanta annabi, musanta annabi kuma shikenan an musanta Allah ke, kaga sun musanta tauhidi da adala. To mandikin su shine, tunanin su shine in ma sun shiga wuta saboda su zababbun Allah ne, haka su mutanen suka ce su Allah ya zaɓi kabilan su, su sunan su Isra'iliyawa, ƴaƴan Isra'ila. Duk wanda ya fito a gidan bisa haɗarin haihuwa, zai mu ce bisa haɗarin haihuwa, duk da yake ba in ma mun san ba haɗari ba ne, design ne, amma design ɗin wane nawa ne? Yawa na Allah ba nasu ba. Yawa saboda haka kaga wato kenan in ma abin kirki ne zama ba Isra'ili, ai ba kai kai makanka ba, ya za a yi kai ka sami ka cancanci lada akan shi? Ladan ka za ka sami cancance shi ne akan kai abin da kai, ba abin da Allah ya maka ba. Wani neman da ya maka zai tambaye ka dangane da shi. Duk ni'ima tana da mas'uliya, ko ba lura ba? Duk lokacin da aka yi maka ni'ima to akwai tambayo dangane da ni'ima din. To mun ji kai ba Isra'ili ne, kabilan ku Ubanka ba Isra'ile, uwarka ba Isra'iliya, ko kuma ubanka ba Isra'ile, an auro wata ba Isra'iliya ba, amma dai kai ba Isra'ila ne ta wajen uba. To ka yadda kai jinin annabi ne, kai kana cikin jikokin annabawan bani Isra'ila, kai ba Musa ne ko ba Haru ne ko ba Iliyasi ko ba Dawude ko ga sunan gasar. To amma baka taɓa tsinan abin kirki banda abin tsiya. An aiko annabi ka kashe, ka ɗauko littafi ka birkita, an turo annabi ka ce ƙarya yake, kai ne ba laifin da baka aikatawa, kai ne caca, kai ne shan giya, kai ne luwaɗi, kai ne sata, kai ne kisan kai, kai ne dasa bama bamai, kai ne ba da shawara ai, kai ne haddasa yaƙoƙi. Duk wannan ayyukan ka kenan har ka mutu. To in ka je lahira sai a ce a ina jika annaba wannan, a jika annaba kai ne duk ka karkashe mutane ko ka haddasa yaƙi, ka haddasa fitina iri, jikan annabi, to wuce aljanna. In haka yakan nan yi adalci, wanda zai ce abin da Allah zai yi haka ke abin da Allah zai kenan, me ya ce ma Allah? Ko gaya mini. Ya ce Allah zalumi ne, wa yazu billah, wa yazu billah. Ya ce Allah yana zalunci. Mai mutum ya mummuna aiki ya ce ai jika annabawa ne a sashi aljanna. To wannan shine mantikin Yahudu. Kada wannan mantikin ya shigi mutane, duk na ganin ya shiga mutane yau da kullum, suna ganin kamar su za su iya yin zunubi saboda sun samu wani babban matsayi. Ba mu taɓa samun bayan Allah na gargaru suna saban Allah. Bayan Allah na gargaru su suka fi kowa tsoron Allah. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Masana malamai su ne masu tsoron Allah cikin bayansa. Ba mu taɓa jin annaba sun saba wa Allah ba, su suka fi kowa tsoron Allah. Haka waliyan Allah ba mu taɓa jin sun saba wa Allah ba, su suka fi kowa tsoron Allah. Saboda ka kar ka rudu da cewa za ka yi sabo amma kai zaɓaɓɓe ne, ko jikan wani ko kuma wani zai cece ka. To aya ta gaba wanda na kawo muku tafsirin dan kaɗan, na ce za mu zo, mun zo tafsiri za mu kawo a ranar 40 na kawo wannan. Sannan kuma ok, akwai kafin wannan akwai conclusion ɗin wanda suka aikin kirki. Wallazina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Wanda suka yi aiki imani suka yi aikin kirki su ne yan aljanna masu dawama cikin ta. To kaji can an ce wanda duk ya aikata mummunan aiki, mummunan aikin sai ya rutsa da shi, to dan wuta ne, a ciki zai dawama. Sai aka ce wanda suka yi imani suka yi aikin kirki, allazina amanu wallazina amanu wa amilus salihat ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. To kaga wannan verdict ne, an fahimta, wato qarar ne, an tabbatar da magana yanke. Kada wani ya zo da wani dibara ko wani falsafa ko wani meye ya kanka maka wannan. In kana ai mummuna aiki, ka tabbatar da cewa yadda za a sai atun sai atun misra, ka tuba ne ka bari, kar ka ce ba komai. Kuma don ka yi imani kar ka ce ba sai ka yi aikin kirki ba, kuma ka hada da aikin kirki. Don imani da aikin kirki da shi ake tsira. Wannan an karar ne, an tabbatar, kuma haka yake tun farko, tun Adamu mu har zuwa inda za a yi hurin ƙaho a kansu. Criteria guda ne na tsira gobe kiyama, shine mene? Imani da aikin kirki. Halas, an gama. To magana ta gaba wanda na fara shimfiɗa kai, wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin qulu lana husna wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Ku tuna kuma wannan, kuma an koma ana tunatar da su, kun san su wannan Isra'ilawan da ke Madina. Aka ce to kuma ku tuna da alƙawarin mu, ku tuna da lokacin da muka ɗauki alƙawarin bani Isra'ila, muka ce musu gashi alƙawar, la ta'buduna illa Allah. Wannan sun san wa'annan suna yana nan har yanzu a cikin Bible na yanzu, suna ce mashi Ten Commandment. Za ka ga waɗansu daga cikin banad ɗin wannan alƙawura 10 ɗin, za ka ga waɗansu bundodin alƙawura 10 ɗin a cikin nan. A waɗansu wurare kuma muna karanta za ka ga sun ƙaru, amma a nan dai an ƙarfafa wa'annan.
Tuna da alƙawarin da muka ɗauka bani Isra'ila, muka ce la ta'buduna illallah, kar ku bautawa wani sai Allah. Wa bil walidaini ihsana, abu na biyu kenan, kuma kyautatawa ga iyaye, uwa da uba, su kuma a kyautata musu. Kowanne babin karatu ne mai tsawo. Wa dhil qurba wal yatama wal masakin, har wala ihsani ga ma'abota kusanci da marayu da miskinai. Wannan shine kun ga in zaka rarraba ka ce kowane bundi ne zaka yi rarraba shi, in kuma zaka dunkula zaka ce farko la ta'budu da illallah, sannan magana ta biyu ihsani, ihsani ga walidaini da dhil qurba da yatama da masakin, kaga ya zama na biyu kenan. Sannan wa qulu lin nasi husna ya zama na uku, ku faɗa ma mutane magana daidai, na uku kenan. Wa aqimus sala na huɗu kenan, ku tsai da sallah. Wa atu zakka, ku ba da zakka, na biyar kenan. To da yake guda 10 ne, a wani sura za mu ga bana din, ko yanzu ma muka warware wa'annan za mu iya fitar da wasu ƙari. Tunda isani na muna iya cewa isani ilal walidaini wa isani ilal dhul qurba wa isani ilal yatama wa isani ilal masakin. Kun ga abu ɗaya mun raba shi huɗu. To thumma tawallaitum, sannan kuka juye baya, illa qalilan minkum, sai kaɗan daga cikin ku wanda suka cika wannan alƙawari. Wa antum mu'ridun, kuna masu bijirewa. Sam alƙawarin nan da aka ɗauka ba ku cika ba. Kaga an maku an ɗauki alƙawarin ku akan imani da aikin kirki a dunkule kenan. La ta'buduna illa Allah, ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah. Sannan kuma ga wa'annan, ga wa'annan. To kowanne da yake nan sharhi ko shi ya ishe mu dogon karatu in za mu ɗauki kowanne daga cikin wa'annan abubuwan, mu ga cewa wannan alƙawari ne aka ɗauka bani Isra'ila, ana tunatar da su ne, amma a lokaci guda mu kuma ana koyar da mu addini. Shi imanin nan da aikin kirki nan ya bambanta tsakanin annabi da annabi. Na tambaya, aikin kirkin lokacin wannan annabi ya bambanta da wannan? Yau da aikin kirki aikin kirki, inda aka ce wa bil walidain ihsana, walidan bani Isra'ila kenan kawai, wa da walidan musulmi ko la ta'buduna illa Allah, Isra'ila ne aka ce masa la ta'buduna illa Allah. To haka, saboda haka wannan kaga babobi ne na karatu. To daidai gwargwado abin da nake ce masu, abin da nake cewa wanda makaranta na yana can gaba. Sannan kuma wa idh akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum, kaga ashe kaga hawa hawa ne. Kaga bayan wancan biyar din ga kuma wani alƙawarin, wa idh akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun. Kuma ku tuna da alƙawarin da muka ɗauka muku cewa ba za ku sheƙar da jinainan ku ba, kuma ba za ku fitar da junanku daga gidajenku ba. Kuka tabbatar da wannan kuna shaida. Aka ce kun ɗauki alƙawarin muka ɗauka, kun ɗauka mu ɗauka. Kaga wancan in kai gwama wancan biyar ɗin gashi kuma an ƙara banda zubar da jini, banda kisan kai kenan, banda kisan kai, banda fidda mutane daga gidajensu. Kuka tabbatar da wannan magana, kuka yi shaida, Allah ne shaida. Thumma antum haula'i, sai ga ku ko waɗannan, taqtuluna anfusakum, kuna kashe kawo kanku, wa tukhrujuna fariqan minkum min diyarihim, kuna fitar da wasu mutane daga cikin ku daga gidajensu. Tadaharuna alaihim bil ithm wal udwan, kuma taimakekeniya a kansu da laifi da shishigi. Wa in ya'tukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, in sun zo muku kamammu ribatattu sai ku fanshe su, alhali haramun ne gare ku tun farko ku fitar da su, ko ka taimaka aka fitar da su sai kuma ku zo kuna fansan su. To sai Allah ta'ala ce afa tu'minuna bi ba'd kitabi wa takfuruna bi ba'd, yanzu kun imani da wani ɓangare na littafi ne kun kafirce da wani? Tambaya ne wanda yake akwai amsa a ciki. Me suka yi? Ba idan wanda suka kora sun zo an ce kar ku fitar da junan ku daga gidajen, sai suka koro su, sai da aka kama su sai suka zo suka fanshe su. To fansan su abin kirki ne ko mummuna ne? Yawa, mai kyau ne. To koran su fa? Yawa. To kaga da suka fanshe su sun bi umarnin littafi, da suka kore su fa Sun saba ma littafi. To kuma da suka yaƙe su fa sun saba ma littafi. To yanzu kaga sun yi wani ɓangaren littafi sun bar wani. Shine Allah ta'ala ke tambayan su, afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Kaga wannan aiki ne. Kun ga batun imani a nan aiki ne, ayyukansu ne ya nuna. Tunda wannan ɓangaren littafin da kuka aikata kun yarda da shi kenan. To wancan kuma da kuka saba ma fa shi kun kafirce da shi ne? Tambaya ne amma ƙunshi da amsa. Ma'ana ko yan kuna bayyana bayyana ne, wani abin da Allah ya ce a yi za mu yi, wanda ya ce wani abin da Allah ya ce a bari za mu bari, wani abin da ya ce a yi ba za mu yi ba, wani wanda ya ce a bari kuma za mu aikata. To imani kenan. To gashi ga saka fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Ba abin da zai zama sakamakon mai aikata irin wannan daga cikin ku sai kunyata a rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Kunyata a rayuwar duniya a wannan ke ranar kiyama, ranar kiyama kuma a maishe su zuwa azaban da yafi tsanani, ba azaban shadid ba, ashaddil azab. Kaga jaza'in mai aikata wani ɓangaren littafi da rashin aikata wani kenan. Wani umarnin yayi, wani bai yi ba. Kunyatan duniya da ashaddil azab a lahira, ba azabin shadid ba, ashaddil azab, azaban da yafi tsanani. To kuma wallahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah bai rabkana dangane abin da kuke aikata ba, yana ganin ku ya sani. Ma'ana ko da kuka yi kuga sama bata runtumo ba, ba ku ga wuta ta zo ta kona ku ba, ba ku ga Allah ya kan muku da azabobi ba, ba yana nufin ku wuce ba da shi ba, an rubuta ne, ana jiran ku ne sai ranar sakamako ku je ga sakamako. Saboda nan gidan gwaji ne. Ka san wasu na ruɗuwa da cewa to in Allah baya sa abin da yake, me yasa ya ƙyale yake? Ba gashi ana saban sa ba kuma yana gani. Bai aiko da mala'iku sun zo sun hana ba, kuma bai kama masu saban da azaba ba. Sai wani ce to gashi ai yana da rai yana da lafiya kuma yana saban Allah, me yasa me? In da gaske ne yana sako ne da ba sai Allah da sai ƙyale ni. To Allah ya ce maka bai san kai ba ne? Bai san kai ba ne? Ya san kai. Saboda haka ana gwada ka ne, in ka gama shikenan an zo lahira shikenan sai sakamako. Ta ga sakamako abin da kai aikata. To wannan fassarar wa'annan ayoyi da muka karanta gaskiya dogon magana ne, doguwar magana ce. In babobi ne na karatu masu yawan gaske. Shi ne nake ce muku lokacin ranar 40 na kawo wani ɓangare na wannan, har na ce in mun zo tafsiri insha Allah za mu yi. To bari mu yi ma ta yassara, don wannan za mu yi ma ta yassara ne a bahasin ruwayoyi, tun da wannan magana a dunkule muka karanta muka yi tarjama, sannan yanzu za mu yi a warware. Wa idh akhadna mithaqa bani Isra'il, ma'ana ku tuna da yayin da muka ɗauki alƙawarin bani Isra'il, wato alƙawari wanda aka ƙarfafa. To wannan alƙawari da aka ɗauka mai gudana ne a jikokinsu tun da yake ƙarni bayan ƙarni. Su ne suka ɗauki alƙawarin nan? Kakanninsu ne tun lokacin Annabi Musa yana lokacin saukan Attaura. Bani Isra'ila duka za a tattara su a ce guda kaza. Bilhassil ma akwai lokacin da aka zaɓi 70 daga cikinsu suka ɗauki alƙawari a madadin sauran. Amma duk cikin bani Isra'ila gaba ɗaya in sun yawa a ce masu ɗaruruwan dubbai, amma ba batun miliyan ba ne. Akwai alal misali batun bauta ma maraƙi, a wani ruwayan an ce su gaba ɗayan su 72,000 ne, 12,000 suka bauta ma maraƙi, 60,000 ba su bauta ba. To kaga duk gaba ɗayansu a lokacin mun karanta kuma inda aka ɗaga dutse birbishinsu suka gan shi kamar girgije zai faɗo musu. Allah ta'ala ya ce kun ɗauki alƙawarin, suka ce mun ɗauka, suna duwa suna ganin zai faɗo musu. Ba za ku saba, suka ce ba za mu saba ba. Sannan aka mai da dutsen ya koma inda yake. To wannan alƙawari da wa'ancan kakannin suka ɗauka mai gudana ne akan jikoki. Alƙawari ne da kakanni suka ɗauka ma ya hau kan jika. Yanzu jika dole ya cika wannan alƙawarin. Daga cikin wannan alƙawura ɗin yana da bundi daban-daban. Daga cikin bundinsa akwai cewa za a aiko wannan manzo na ƙarshe, za ku yi imani da shi, za ku taimake shi. Suka ce eh. To sai ga manzon ya zo da sifofin shi daban-daban, sai suka ce ba shi ba ne.
Ba kaga yanzu kaga wancan da aka ɗauki alƙawarin su, su ne suka ga annabin nan? Ka gani alƙawari ne aka ɗauka bani Isra'ila gaba ɗayan su, na farkon su da na ƙarshen su, amma na farko suka ɗauki alƙawarin zuwan manzon nan, kuma sai aka ce in manzon nan ya zo wannan addinin naku ya ƙare, za ku imani da shi ne ku aje wannan. Kun yarda, mun yarda, kun ɗauki alƙawari, mun ɗauki alƙawari. To tsakanin ku Musa alayhi salam da wannan manzo wajen shekara wajen 3000 ne, amma kaga duk karnonin da aka yi daban-daban, duk karnonin da aka yi daban-daban daban-daban daban-daban, duk suna ci, duk alƙawarin ya hau kansu har ya zuwa lokacin da annabin nan ya bayyana. Kaga yanzu lokacin cika alƙawari ya zo, ga littafin su da ɗauke da wannan bayanin annabin gashi sun gani. Saboda haka kaga yanzu lokacin da za su cika alƙawarin da kakanninsu suka ɗauka ke. To cikin alƙawarin akwai bundi daban-daban. Na farko, la ta'buduna illallah. Akwai kira'an la ya'buduna da ainihin lamirin ga'ibi, ba kan su bauta wa kowa sai Allah, wato kamar an ce su wa'ancan suka ɗauka kenan, amma sai wannan aka ce ku ba za ku bauta ba kowa ba sai Allah. To nan ya ce la tashbihuhu bi khalqihi, yawa ba za ku kamanta shi da halittansa ba. Wala tajuru fi hukumihi, ba za ku jauri, shine ƙetaren iyaka a hukuncinsa ba. Wala ta'amalu ma yuradu bihi wajhahu turiduna bihi wajha ghairi, ba za ku yi abin da aka yi domin sa ba a yi domin wani. Wato gashi ba kamar aiki ne na ibada wanda ake domin Allah, to ba za a yi irin wannan aikin kuma don wani ba. Mai ruwa ya ce ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce man shagalatu ibadatullahi an mas'alatihi atahu afdala ma yu'ti sa'ili, wanda bautan Allah ta shagaltar da shi daga roƙon Allah, to Allah zai ba shi fiye da abin da yake ba masu roƙo. Wato kana addu'a Allah ba ni kaza, Allah ya man kaza, Allah in baka yi wannan baka shagalta da ibada, kana ta sallolinka da kira'an Qur'ani, khalas sai a baka fiye da wanda abin da ake ba masu roƙo din. Kuma Imam Sadiq alaihi salam ya ce ma an amallahu ala abdin ajallu min an yakuna fi qalbihi ma'allahi ghairi. Allah ya kuna, afwa, Allah ya kuna. Ma an amallahu ala abdin ajallu min Allah ya kuna fi qalbihi ma'allahi ghairi. Allah bai ba wani bawa ni'ima da ta fi girma daga ya zama a zuciyansa ba wani sai Allah. Wannan ita ce babban ni'ima. In a zuciyanka ba kowa sai Allah, kawai gayan ni'ima, ba wata ni'imar da ta wuce wannan. Akwai daga cikin bayan Allah akwai wanda hatta mubahi ba su yi sai saboda Allah. Hatta mubahi. Mun san kisan Sharifin Radi da dan uwansa da babansa ya ba alqur'ani, malamin su Shekul Mufid ya ce wa za a ba alqur'anin babansa, baban wane daga cikin to sai yana gwada su, ya ce a cikin ku akwai wanda ya taba aikata haram? Su biyu ko ci ba wanda ya taba aikata haram. San ba wanda ya taba aikata haram a cikin su. To akwai wanda ya taba sakaci da wajibi, ya taba barin wajibi? Ba wanda ya taba barin. Akwai wanda ya taba sake da wajibi? Ba wanda ya sake da wajibi. Akwai wanda bai aikata mustahabi ba? Ba wanda bai aikata mustahabi. Akwai wanda ya sake da mustahabi? Ba wanda. Akwai wanda ya taba aikata makaruhi? Shi ya kamata ma an gabata. Ya ce ba wanda ya taba aikata makaruhi. To an farasa wa za a ba? Sai ya ce to akwai wanda bai taba aikata mubahi ba, halas? Sai Sayyid Murtaza ya ce shi bai taba aikata halas ba. Ya ce kan kada baka taba aikata? Sai ce ko abu zan yi halas ina yin shi da niyyar ibada ya zuwa ga Allah. Sai Sharifin Rabi mai Nahjul Balaga sai ya shiru. To sai aka ba Sayyid Murtaza. To kaga wasu bayan Allah sun tafi da manya-manyan darajoji. To ka gani. To idan ya zama a zuciyanka ba kowa sai Allah, to ba wani iman da ya wuce wani.
To wannan kenan dangane da ikhlasin ibada ya zuwa ga Allah. Allah ta abudu illallah. Ko me za ka yi ka don Allah ne? To tambaya, zai yi kai makaruhi saboda Allah? Tambaya ne. Zai yi kai sabo saboda Allah? Yawa, ba yiwa. Ba a saba ma Allah da abin da ya hana. Duk lokacin da kaga sabo to fanɗarewa ne, komin kankantansa kuwa, don ba a bautan Allah da abin da ya hana. Hatta a cikin jimlar ibada mu a wurin mu, in aka ce maka kada kai kaza, to a mu in kai ibadan ya wargaje. Alal misali, a cikin koyarwar mu cewa mu a sallan faradi ba a karanta sura mai sujada. In kuma karanta sura mai sujada din, dole kai sujadan kuma sallan ta ɓaci, an gama. Amma a wajen amawa ba haka ba ne, wajen mu ne ba a mai shi kenan yana sujadan shi ba ku. Wato duk abin da aka hana ka ba zai zama ibada ba. In aka ce maka kar kai kaza, to ba za ka bauta wa Allah da abin da ya hana ka. To wannan kenan babin kar a bauta wa kowa sai Allah. To sai wabil walidaini ihsana, kyautata wa iyaye. To ku lura, ihsani, kalmar ihsani, ko kun san me ihsani? Ihsani birbishin haƙƙi ne. Akwai haƙƙul walidai, to akwai ihsani. Wannan me aka ce ka ba su haƙƙinsu? Ai akwai wani da aka ce wa ati dhal qurba haqqahu, ko? Yawa, haƙƙi kenan. To nan me aka ce? Yawa, to ihsani birbishin haƙƙi ne. In ka ba da haƙƙi sai kuma ka ƙara, to ka ihsani kenan. To wannan a haƙƙin iyaye suna da haƙƙi? Eh, to kuma gashi an ɗora suna kuma da haƙƙin ihsani. Ihsani ya wuce haƙƙi, a lura fa da kyau. Ihsani ya wuce haƙƙi. Kaga su sai aka ce wabil walidaini ihsana, ba a ce ka ba su haƙƙinsu ba, sai aka ce kai musu ihsani. Kaga ihsanin nan ya zama mene? Ku gaya mini, optional, ikhtiyaran, in kaga dama kai ko kar kai, ya zama dole, lazim. To kyautata ma iyaye, mukafa'a ga suna su ni'imomin, ko kai ko ba za ka biya su ba, ko ka yi masu ko mai kama iyayenka, za ka iya biyan su abin da suka yi maka? Ba za ka iya. Domin su sun ɗauki makaruhi a kan renonka, sun sha wahala saboda kai, kuma suna fatan ka rayu. Kai ko kila ma kana fama da tsoho, kana fata wata rana ya tafi ka huta. Kaga shi yana fata kai ka rayu ne. A cikin Kafi an tambayi Imam Sadiq alaihi salam, ma hadha ihsan, wannan ihsanin menene shi? Aka ce wal bil walidaini ihsana. Qal an tuhsina suhbatuhuma, ka kyautata dangantaka da su. Nan suhba shine to shike dangantaka da abuta, ka kyautata abuta dangantaka da su. Wala tukallifuhuma an yas'ala ka shay'a, kar ka kallafa musu ya zama sai sun tambaye ka wani abu, ya zama za ka yi musu ne kafin masu tambaya. Mimma ya ta jani ilaihi, na abin da suke buƙatar shi. Kar ka tilasta musu sun ce ka ba su na abin da suke buƙata, ka yi kafin su tambaya. Wannan ya dawo da sigan sai ne ta sani uba da uwa ke, an fahimta. Wa in kana mustaghniyaini, ko da ku suna da wadata, ko da su biyun nan uwa da uba ɗin mawadata ne, duk da haka ka kyautata dangantaka da su, kar ka jira har sai sun ce ka masu kaza, ko da suna da wadata. Da za ka ce ai suna da wadata ba sai na yi musu ba. Ya ƙul Allah a cikin Allah ta'ala ya cewa lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku kai ga martaban nagarta ba har sai kun bayar daga abin da kuke so, wato abin da kai kake so ka fifita su da shi ke. A cikin tafsirin Imam Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ce afdalu walidaykum wa ahaquma wa ahaqquhuma bi shukurikum. To kaga zaka gane ma'anan uwaye. Uwaye sakwata suke cewa uwaye, to duk ɗaya ne uwaye jam'in uwa, iyaye jam'in iya, duk dai Bahaushe shi ya mai da jam'in ya zuwa ga uwa ne, da iya da uwar ba duk dai mata ne ba. Kwana ce ma namiji uwa ko iya, to shikenan. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce afdalu walidaykum wa haqquhuma bi shukrikum Muhammadun wa Ali. Wai manzo Allah yana cewa da ni da Ali mu ne iyaye, mu ne nahan abawa hadhihi al-umma. Saboda haka na'am, zaka kyautata ma mahaifinka da ya haife ka da uwarka da ta tsuguna ta haife ka. To amma manzon Allah ya fi ubanka a wurinka, ya fi kuma uwarka. To man kuntu aula bihi min nafsihi fa aliyun aula bihi min nafsihi min ba'di. Man kuntu maulahu fa hadha aliyun. Aha. Saboda haka da manzon nan da Ali su suka fi cancanta fiye da iyayenka biyu da godiyanka. وقال علي بن أبي طالب عليه السلام سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله يقول أنا وعلي أبوا هذه الأمة. ناجم علي بن أبي طالب عليه السلام يقول ناجم من الله صلى الله عليه وآله يقول ني da Ali mu ne iyayen biyu na wa'annan al'umma. Wali haqqina alaihim a'zamu min haqqi abawai wiladatihim. Wala haqquna alaihim a'zamu min haqqi abawai wiladatihim. Haƙƙinmu ya fi girma fiye da haƙƙin iyayen da suka haife su. Fa inna nanqidhuhum in ata'una minan nar, duk mu muke tsamar da su in suka yi mana da'a daga wuta, ila daril qarar, ya zuwa gida matabbata. Wa nalhiquhum min al ubudiyya bi khiyaril ahrar, mu cire su daga bauta da zaɓen 'ya'ya. Shi wannan ina karanta tafsirin Faidul Kashani ne, wanda a ciki ke cewa shi Faidul Kashani ma abucin wannan tafsiri, tafsirus Safi, ya ce a fasaran wannan aya aqul, in ji ba ni ne nake cewa ni ba zazzagi ba, wannan Faidul Kashani makashani ya ce wali hadhihi al-ubuwa sara al-mu'minuna ikhwa. Da wannan iyayantaka na manzan Allah da Ali, to da shine mumine suka zama yan uwa, inda Allah ta'ala yake cewa innamal mu'minuna ikhwa. To lokaci ya harare mu, mun ce abawai ne innan ban gama abawai ne ba, kuma za ni zul qurba wanda ya tamawal masakin, kowanne babi ne insha Allah a gurguje in muka zo za mu ɗoɗɗora insha Allah. Da yake har wala wannan lokaci ne na waƙa'i daban-daban, wanda da na yanke lokaci ban shiga wannan ba, da na ɗan karanto mana wa'insu waƙa'i nan Rabiul Awwal, musamman a daidai wannan lokaci. Akwai shahadan Imam Hassan al-Askari, akwai ma wafatin Saida Sukaina bintul Hussein, an ce ya faɗo 5 ga watan Rabiul Awwal ne. Yau muna lissafin mu yau 7 ne ga watan Rabiul Awwal. Kuma shahadan Imam al-Askari, Imam Hassan al-Askari alaihi salam, a shekara ta 260 bayan hijira, shi ya kasance ranar 8 ne ga watan Rabiul Awwal. Haka daidai wanda lokaci yau muna 7, gobe muna 8. 9 kuma kaga farkon imama din Sahibul Asr wa Zaman kenan, tunda shi Imam Hassan al-Askari shine imam na 11.
To kuma 9 ya dace da lokacin da wani maƙiyin Ahlul Baiti, wani mai zanen gini, ya samu ya huda masa ciki. Saboda haka ya zama har wala a lokaci guda gashi farkon imaman sahibul asr zaman, kuma farkon lokacin da ainihin wani maƙiyin Ahlul Baiti ya sheƙa barzahu. To insha Allah al'azim, 10 kuma ya yi daidai da auren Sayyida Khadijatul Kubra da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kuma 12, don na faɗi wani ba za mu haɗu ba sai 12, 12 ga wata Litinin ne, 12 mai zuwa. To rannan kuma ya yi daidai da shigan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi Madina. A wani ruwaya ma suna cewa rannan aka haifi manzon Allah. To kuma duk da ƙidayan jama'an gari suna cewa yau 6 ne, saboda haka zai zama ranar Litini a wajen wasu 11 ne. Amma ranar za mu fara makon haɗin kai wanda za mu zauna na har zuwa 17 insha Allah azim. To sai mu haɗu kenan ran Litini. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.